Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, Inuwar Rufaida, kashi na 104. Nana ya ajiye zuciya ya sauke da ƙarfi tare da furzar da wani numfashi mai zafi. Sannan ya ware tsumammun idanun shi wanda suka soma canja kala da azabar damuwa a kan Imad da ya ji kamar ya ambaci sunansa yanzu. Imad ya sake kiran sunan shi cikin raunananniyar muryarsa mai kashe sassanyen jiki. Ganin yanayin shi wani iri ya sa gaban shi faɗuwa. Zama ya ta gaban shi. Cikin sauri ƙirjin shi na bugawa da ƙarfi shi ma. A sassarfe cikin sanyin murya ya ce mishi, ya dai? Mufrad, lafiyarka kuwa? Ya na ganka haka, ko kan ne yake damun ka? Dan Allah kai mun bayani mana. Ina zuwa ganin likita ne fa gwara mu ina zuwa ganin likita ne gwara mu tafi yanzu nan. Ya ƙarashe maganar da fuskar damuwa sosai. A take Mufrad ya shiga kokawa da numfashinsa da ke barazanar yankewa a ɓoye. Sam ya ƙi haɗe idonsa da na Imad ɗin. Wani shiru ya har na tsawon minti 2 sai da ya ji zuciyarsa ta shanye komi tas. Sannan ya ɗago kansa yana ɗan murmushi ya kalli cikin idon Imad ɗin. Ya ga shi ma kallon shi kawai yake. Duk ya gama ɗaga hankalinsa, fuskarsa tamkar na wanda zai sake mishi kuka. Da gefen baki ya ɗan taɓe da sakin fuska ya ce masa, har ka dawo kenan. Imad lumshe idonsa bai amsa shi ba, a hankali cikin sanyin yanayi ya ce, Mufrad, please ka gaya min me yake damun ka, bana son iskanci. Ina tambayar ka kana sharewa. Kafaɗun shi ya dafa yana dariyar ƙarfin hali. To ni yaronka ne da zaka wani ce min za ka kai ni asibiti sabida ciwon kai? Wani matsiyacin kallo Imad ya masa irin kai yarona ne mana. Sannan ya ƙwace kafaɗunsa yana rararsa cikin sauke ajiyar zuciya ya ce, Ni ka tsorata ni wallahi, bana son ganin ka haka cikin damuwa. Sai na ga idonka kamar ka yi kuka. Tsaki ya ce, to in yi kuka ma ciwon kai? Tun kafin Imad ya amsa ya saurin tsare shi da rikitaccen ƙwayan idanunsa ya ce, Kar ka damu, mu bar wannan shirmen mu je mu yi alwala a waje kawai. Imad bai ƙara cewa komai ba, suka miƙe a tare suka fita. Bayan kamar minti 10 lokacin har an kira magariba suka zo suka tada sallah, haka suka jira har zuwa isha'i. Imad na ta satar kallon shi ganin kamar daurewa kawai yake yana sake fuska amma ba wai har ran shi ba. Sai can da suka kammala suka koma cikin gidan nan ma ya ga bai ko kula shi ba, ya wuce ɗakinsa straight shi ɗaya ya je kwanta. Hakan ba komai yake bayyanawa fuska kawai baya son a dame shi ko wani ya zo kusa da shi. Lura da hakan ya sa Imad ya kama kanshi bai bi shi ɗakin ba. Wucewa ya sashen Hajiya Mama ya samu Malak suka kama hira, a nan ya kusa ɓata rabin daren shi. Kafin ya dawo ya zo ya samu wai har Mufi ya yi bacci. Sosai abin ya so ya bashi mamaki, sai can dare da ya farka ya gan shi a kan sallah yana ta sallah. A lokacin bai kai kawo wani abu a ran shi ba, ya ɗauka ko don saboda sallah ne ya saka shi yin bacci da wuri. Washegari normal suka farka suka yi normal activities ɗinsu. Yau Malak ce ta musu breakfast wajen ƙarfe 10 Imad ya wuce da ita makaranta lectures, daga sannan shi ma ya gida. Shi kan Mufi tun da ya fita bai waiwayi gidan ba, ya nufi wajen aikinsa da Kaftin Rai. Suna busy wajen aiki akan 'yan ta'addan nan da suka damu mutane ake ta fama da su a ƙasa. Sosai ya saka mind ɗin shi a kan aikin, har a cikin ransa ya san zai iya ƙoƙarinsa kawai don ya ga ya ajiye tunanin komai a bayan ƙeyar shi. Amma kuma koyaushe kansa cikin ɗaurewa yake, ya rasa gane dalilin hakan.
A ta fannin Rufaida kuwa, zancen surutu hirarraki da suka yi da su Yakumba ne kawai ya ɗebe mata kewa, sai dai daga shigarta cikin ɗaki daren ya zamo ragagge a gare ta. Tunani kala-kala sai da ya bijiro mata, sai dai har yanzu ba za ta iya cewa ga asalin madafar da ta kama a ranta ba. Bayan sati 2, haka rayuwar ta soma kasance musu, dukkaninsu sun faɗa cikin wani irin baƙon yanayi mai rikirkitar da ƙwaƙwalwa. Kowace rana Mufrad yana daɗa dawowa tamkar wani kurma a cikinsu. Rufaida ta yi ta jiran tsammanin jin sammacin kwari ko faɗa daga gare shi, amma sai shiru har jikinta ya zo ya yi sanyi. Duk tsoron haɗuwarsu da shi ya cika mata zuciya, saboda Imad har yau babu ruwan shi, soyayyar nan nasa mai shiga jiki shi yake nuna mata a ko'ina, kuma babu zancen wani kawaici. Wani bin ma mantawa yake da cewa ta hana shi yin wasu abubuwan a gaban idon yayanta. Duk ranar Allah sai ya ɗauke ta sun fita, ko ya zo gidan da yamma su wuni a sashen Hajiya suna hira. Da ke Hajiyan ta dawo Kano tana zama tare da su. Da can Rufaida in ta zo gidan takan zo ta sami Mufrad a wajen Hajiya suna gaisawa. Daga bisani sai ta ga kwata-kwata ma baya tsayawa a inda take. Sai ta zo gidan sau 10 yana nan, amma har ta tafi ba za ta gan shi ba. Ta yi nauyin baki har abin ya cicciyo ta, ta tambayi Imad ko akwai matsala. Ya ce mata babu komai, aikin shi ne kawai ya sha masa kai, shi ya sa ba ta yawan ganin shi. Silar samun nutsuwarta kenan a nan da kwana 2, saboda ita kanta ta san a kwanakin nan da suke tsaka da soyewarsu da Imad ba a cikin hayyacinta take ba. Malak ce kawai take daɗa ƙwarara mata gwiwa har ta yi wasu abubuwan. A ta ɓangaren Mofi kuwa, rayuwar shi yake yi shi kaɗai da zuciyar shi, tunda ya ga hankalin Imad ya koma kan yaran sai bai cika son takura mishi ba. Wani lokacin ma sai da safe ma suke yawan haɗuwa su yi hira, daga nan kowa ya kama harkokin gaban shi. Shi kam Imad ya gwammaci ya ja baya ne da jan shi a cikin hidimar yaran, don a ganin sa ai ya fi kowa sanin halayyar Mofi. Shi mutum ne mai wuyar sha'ani kuma yana son a girmama shi, bai son harkar reni. Maybe kalar shirmen soyayyar nasu ne kawai bai masa ba. Irin kwana 2 haka kafin ya wuce Abuja yakan zaga unguwar Gangare a asirce ba tare da kowa ya sani ba, ya je ya duba lafiyar su ya Malam da su Umma Hadiza. Duk da ma babu abin da ya canja tsakaninsu, amma ya lura kamar ya Malam ɗin yana ɓoye masa wani abu mai girma. Na musamman ya saka abokin shi Kaftin Ray a kan ya amfani da intelligent man ɗinsu. Mutanensu su je har wajen a sace su kakkafa ɗan ƙaramin chips a zaurensa. Ya gama sasowa cewa harkokinsu da shiga fita ya yi mugun ƙarfi yanzu, sai dai da gani za ka san ya Malam ba a cikin hayyacinsa yake ba. Yin abin kawai yake yi kamar ana saka shi dole, sai dai shi mutum ne mai tsananin girman kai, bai cika son nuna gazawarsa ba. Shi ya sa aka sassaka wasu na'urori a zauren. Tunda aka saka na'urorin nan sai Mufrad ya ja baya bai ƙara leƙa su ba. Rufaida da Malak tuni suka fara participating a agency ɗinsu, wanda suke zuwa duk yamma da kuma weekend full time, suna raba kayayyakin sakawa wa marayu da yara marasa galihu, ana ilmantar da su, su kuma suna daɗa wayarwa da yaran kai kan sha'anonin da ya danganci rayuwarsu kamar su tsafta, neman ilimi, addini da koyon sana'ar hannu. Komai dai yana tafiya daidai saboda a komai da take cikin rayuwarta za ka samu Imad yana nan tare da ita. Daga can Abuja kuwa Hajiya Mama ta dawo Kano, kusan kowa ya samu bajewar shan iska. Duk da ma Kiyan yanzu baya barin su suna abin da suka ga dama. Tun hutu bai ƙare ba ma Nazila ta yi saurin komawa makaranta abinta. Shukura kawai aka bari a gidan. Ana jiran transcript ɗinta da za a kai a canja mata makaranta gaba ɗaya. Hankalinta yanzu ya koma ne ga wani sabon rayuwa Wanda ta buɗe shi da ɓoyayyen mutumin da ke tura mata saƙo. Ita dai tunda Nazili ta ba ta labarin shi, ta yin bincike a kan shi har sai da ta fahimci asalin waye shi Prince Khalid ɗin. Take kuwa ta ji gayan ya tafi da ita a duk yadda Nazili ta so ta ja mai aji, amma duk a banza. Yau za ta ce mata ba ta kula shi ko ta goge lambar shi, gobe kuma ka ganta maƙale da waya tana amsa masa saƙonninsa da yake turowa. Ga shi har yau ba su taɓa yin waya ba bare su ga juna fuska da fuska. Ya zuwa yanzu komai nashi ta bincika ta sani. Sai dai a ta fannin shi lambar mutane biyu aka bashi, aka ce masa su ne kawai 'ya'yan Zaid Matazu. So ya kasa yarda ɗaya daga cikinsu ita ce waccan yarinyar da ya ci karo da ita a bakin gate. Ya yi bincikensa kaɗan sai dai bai samu komai yadda yake so ba. Da ya duba sai ya gane cewa Nazili ita ba ta fiye buɗe shiga harkar mutane ba sabida yadda take ɗaukar kanta. Ita ko a wajen biki ba ta yarda ko wani irin kyamara yana ɗaukar ta ba, bari ita da kanta ta yi ta watsa hotonta a wajaje. Ita kuma Shukura abin da bai ɗara ta ba ne sabida tana da kushe, sam ba ta son kuma a ga nata aibin. Hakan ya sa Prince K bai taɓa ganin hotunan 'ya'yan Matazu ba. Bayan haka yanayin information ɗinsu da ya samu sai ya gane kawai hala wannan Shukurar ce yarinyar da ya gani ranar a unguwarsu, tunda an ce ita a Najeriya take zama, waccan kuma ba ta ma rayuwarta a nan face ta zo hutu. Ya samu dalilin da zai yarda Shukura ce macen da yake nema ɗin, shi ya sa ya soma shigan mata ta hanyar saƙon text saboda ya gama yarda da kanshi kuma yana bala'in jinjina ma kwarjinin shi a wajen 'yan mata. A tunaninsa tun bayan haɗuwarsu da Rufaida ba za ta manta shi ba, kawai ya bar abin da ta masa a ranar a matsayin jan aji da kuma nuna aji ne irin na 'yan mata. A rayuwar shi gani yake tamkar babu wata 'ya mace a duniyar nan da ta fi ƙarfinsa ko a ce ba za ta so shi ba don kuɗinsa da ajinsa ba. Tun daga yanayin chatting ɗinsu da Shukura ta soma fahimtar kamar ba fa ita yake nema ba. Saboda ita dai ta san ba ta je Kano ba, sannan ba ta haɗu da wani a bakin gate ɗinsu ba. Tsabar zumuɗi da son ta ji ita wata ita babba ce ya sa ta waske ta kamar ita ce ake nema, sai dai ja mai aji take a text ɗin tana masa yanga. Amma a zahiri kuma ba ƙaramin kamuwa ta yi da jarababben makahon son Prince K ba. Shi kuma a can bai da wani aikin yi sai shirye-shiryen lokacin da ya dace su ga junansu da Shukura da ya gama zaton a ransa cewa Rufaida ce. Tamkar a mafarki kusan komai na tafiya daidai a ta fannin Aina'u. Don hatta malamin su da ya musu duban ma ce mata yayi mijinta da Rufaida ba za su taɓa yin rayuwa a tare ba. Zara ce kawai ya ruɗa ta da ƙarya ya ce ta dage da neman kuɗi a mata aiki a kan Imad sosai saboda an ga hankalin shi ya koma ta wani waje, sai dai ba a gaya musu asalin wace yarinyar ba. Kawai a ransu sun bar shi a kan malakci. Tamkar sun ji dokoki daga wajen Ubangijinsu haka suka riƙe maganar wannan malamin ziɗin da matuƙar muhimmanci. Tuni Aina'u ta yi watsi da zancen kishinta a kan Rufaida, fannin business ɗinta ma komai nata yana tafiyar mata a kan sa'a. Wani bin har ta tafi gararinta ta damu Farad yana Kano bai sani ba. In ma ya sani ko ya zo ya ga gidan wani iri ya magana, ta sai dai a ƙare da faɗa ko duka da zagi, washegari ta zo ta ƙara lallaɓa shi da ƙaryar ba za ta ƙara ba. Tun da Aina'u ta samu wani salon sai ta fara overusing ɗin shi. Wani abu in ta mishi ta ga ya ƙi kulawa tuni sai ta kira gidansu ta ba da haƙuri tana kuka tana haka za a kira shi a sulhunta su har sai ya haƙura.
Gaba ɗaya abin yana damun shi saboda sabbin halayen Aina'u. Kwata-kwata ya ji Abuja ma ta fitar masa a kai, kuma a kowane tafiya in za ta sai ta buƙaci kuɗi, in bai ba ta yadda take so ba ta ɓata ranta. Sam yanzu ba ta ɗaga mishi ƙafa sabida tsabar bin zigin ƙawaye. Wani ya mata akan ta daina in sun samu saɓani ta kira iyayen shi, amma ina ranar haka kawai ta kawo masa zancen wai su datse ƙwan haihuwarsu don likitanta ya ce mata za ta iya ɗaukar ciki kwanan nan. Mufrad ya ƙi amsar wannan batun sam, ya ce shi kuma abin da yake so kenan. Da ta zabga masa wani rashin mutunci shi kuma ya kakkafa mata mari ya kore ta a gidan shi na ranar. Ta je ta gida ta natsu kafin ta dawo. Duk ya gama sa a ran shi cewa sauyawar halayen Aina'u daga sharrin bin shawarar ƙawaye ne da mugun rashin sanin ciwon kai irin na mata. Yana zaune kawai ya ga wayar ta je gidansu ta taho da su maman shi. Ita da Hajiya Adada suka taho duk sun damu. Ga wani ɗan uban makircin da ta je ta haɗa mai, tana wani kuka mai tsuma a gabansu tana cewa a ba shi haƙuri ba za ta ƙara ba. Ranar kamar ya mutu da takaici haka ya dinga ji a ransa, wato don ya ce kar ta ƙara kiran waya ta kai ƙararsa gida shine za ta fito da sabon salon wucewa gidansu tare tana ɗauko su ko. Haka ta saka kowa ya fara masa kallon mafaɗaci wanda bai da haƙuri a rayuwar shi sosai. Bari ma maman shi. A kullum cikin nuna rashin gamsuwarta take a kan yanayinsa da Aina'u. Sai ta ga kamar azabtar da 'yar mutane kawai yake, bai ɗauko salon tarbiyyar mahaifin shi da aka sani da haƙuri da tarairayar matar shi ba. A ɗan wannan lokacin Mufrad ya ji azabar takaicin da bai taɓa ji a rayuwar shi ba, saboda ya gaji da kayan takaici. Ganin kamar babu yadda ya iya da matar shi Aina'u wacce take faman gasa masa aya a hannu, ya sa ya daina yawan kulawa da shirmanta. Sai dai tun yana iya shanyewa har ya zo ya daina yin shiru. Komai zai mata ne kawai don baya son tana saka iyayen shi da ta samu salon yi. Amma muddin abin ya masa zafi haka zai kikkifa mata maruka kuma baya yarda har ta sako ta bashi haƙuri. Baya yarda. Komin shi ya dawo fushi-fushi kuma in abin ya tashi akan kowa ma hakan yake iya saukewa saboda sosai takurar ya fara kama shi. Gashi in ya je Kano wani sabon shafin takaicin yake ɗiba ganin yadda Imad ya gama lalata su Rufaida suke rayuwarsu. Uwa kamar babu kwaɓa, yau su je nan gobe su je can. Duk yana lura da irin diresin ɗin 'yan gayu shigen saka kaya irin na 'yan matan Turawa da yake jansu suna yi da sunan fashion. Abin na ta cin shi a ran shi shiru kawai ya dinga yi yana ƙoƙarin kama kanshi sosai wajen saka su. Har yau dai bai taɓa ce ma wata uffan a cikinsu ba. Suna jin tsoron idon shi amma daga Imad ya zo ya ce su tafi komi sai su wuce musu. Komai sai ya wuce a banza. Gaba ɗaya fushin shi da takuruwar zuciyan shi ya ƙara yawa a kansu saboda shi kansa ya san ƙwaƙwalwarsa ba a daidai take ba. Ya san a duk sanda ya ce zai nutsar da su da ihu da faɗa to fa ya san zai musu hukunci ne mai tsananin zafin da zai sa ba za su ƙara jin daɗin rayuwarsu ba. Akan yawan zuwan sa weekend Kano da yake yi ma sai da suka yi ga-da-ga da matar shi Aina'u. Ranar haka ta fito fili ta nuna masa cewa ta tsani tarayyar shi da Imad. Ya ji haushin hakan a ran shi kuwa sosai. Da bai daina zuwan ba sai ita ma ta yi amfani da hakan ta kafa hujja. Ita ma tana yin abin da ta ga dama da duk wanda ta ga dama kuma daga yayi magana sai ta haura ta ce sai dai ya rabu da sabgar Imad in har yana son zaman lafiya da ita. Haka ta dinga yi har ta jawo rayuwar ta masa tsanani ta ciki. Duk jan idon shi rashin samun nutsuwa sai da ya taɓa shi. Kallo ɗaya za ka mai kasan baya jin daɗin rayuwarsa. ‘Yan uwan shi kafantar su yake. Nazarin ma da take tunanin ta tsira bai ƙyale ta ba. Cikin mistake ta kira gida ya ji an ce ta yi wani magana.
To zai kira ta ne ya balbale ta da faɗa ya mata tas-tas. Kullum nanata mata yake akan in bata natsu ta yi karatu ba zai dawo da ita Najeriya. Haka Nazili za ta ci kuka ta gode ma Allah, duk sai ta bi ta rikirkice ta kama karatunta da gaske. A dalilin shi sai ta yi wata wata. Sai ta yi wata bata kira kowa a gidan ba. Shukura kuwa dama kamar wuta da auduga suke, sabida takurwar da yake damun shi yasa relationship ɗinsa ya zama abin da ba a cewa komai, ba daɗi. Kowa ya dawo baya gane masa. Imad ɗin ma ya dawo yana shashshare shi, duk tambaya duk matsi baya ce masa komai, ga yawan son bacci. Kuma duk abin da yake yi Imad na lura da shi fiye da kowa saboda shi ya karanci hakan. A ran shi, shi dai ya san dole ne akwai abubuwa mara daɗi da suke tunzura zuciyar Mufi yake fusata kusan a kowane lokaci. Ya sha son ya zaunar da shi ya ji da bakinsa, amma ganin kamar ba zai taɓa ba shi haɗin kai a cikin sauƙi ba ne ya saka ya soma rage lokacin shi na aiki, yana jansa suna fita zuwa wani sirtaccen kulob da ake kira da suna BMC, wato The Big Men's Club. Kulob ne wanda ba kowa yake da kwarjini da zuwa ba, bai da wani nisa da unguwar su Imad ɗin sosai, kuma shi ma aikinsa da abokanan shi na can ƙasar Amerika ne suka linking ɗinsa da wajen. Cikin sirri yana zuwa ne kawai, amma asali yana binciken wasu gayu ne da yake tsammanin za su iya bayyana a wajen nan ba da daɗewa ba. A ran shi ko kaɗan bai so da ya kawo Mufrad kowane number family ɗin shi wajen ba, amma kuma yanayin mood ɗin Mufrad ɗin sai da ya tursasa shi a kan kawai ya kawo shi. Ya dinga shigowa cikin mutane zai lightening mood ɗin shi ya daina yawan fushin nan. Wajen wani haɗaɗɗen wajen shaƙatawa ne mai zallan maza, amma ba shaƙatawar jin daɗi ba sabida duk gagararru ne kawai ke zuwa wajen. Asali gagararrun mazaje wanda suka ji da kuɗi da ƙarfi suka kuma sha training irin na sojoji. Yawancinsu ma criminals ne masu laifi, wasu kuma ɓoyayyun makasa ne. Kawai dai zallan harkoki da activities irin na maza ake yin shi zunzurutu a wajen. Kowa yakan zo ya harkar gaban shi, a buga games a tashi, don akwai kowane irin wasa a wajen kamar su boxing, wrestling, baseball, table tennis, swimming, dancing, training da dai sauransu, ba kalar wasan da babu. Har da wizard masu duban taurari ma duka akwai su a wajen. Da yamma ko a weekend haka Imad yake jan shi suke zuwa wajen, sai dai ko da sun je Mufi bai son yin wani abu na nishaɗi, sai dai ka gan shi a wajen motsa jiki yana wasu ƙazaman training yana kuma cin ƙarfi. Komai nasa dai cikin fushi yake, fushin ma ya bi jikin shi, amma su sam ba sa gani, kawai mazajen wajen duk sun ɗauka cewa kawai dai yana training ne. Baya musu wani sauƙin kai bare ka ga yana wasa da dariya. A kullum ya zo fuskarsa a murɗe. Abin na ta damun Imad, musamman ma da ya ga kusan rabin guys ɗin da ke wajen sun soma saka mai ido sosai, ko daga yanayin irin kallon da suke yi ya san jira kawai suke wata rana wani abu ya ɗan faru su tare ce za su gwada shi. Domin gudun haka ranar Imad ya yi tunanin ya yi inviting Kiyan ya zo Kano don su je wajen su uku a tare, tunda ya ga Kiyan ma yana son sport. Ko da ya sanar ma Mufi sai ya ga ya haɗe ran shi ranar gaba ɗaya, haka ya dinga masa bambami yana cewa shi bai son kayan raini haka. Haka fir ya nuna ma Imad ɗin shi sam bai ji daɗin kiran Kiyan da ya yi ba. Imad ya share shi bai ce masa uffam ba, ya gama bambamin shi ya shiru. Washe gari ya kama ranar Juma'a sai ga Kiyan ya zo Kano da murnar shi, suna ta su da Imad cikin sabo da nishaɗi kamar wasu sa'annin juna, har ana taɗi ana tafawa. A ta ɗaya ɓangaren kuma da ƙyar ma Mufrad ya amsa gaisuwarsa yana shashancar da shi.
Yana shashsha masa ƙamshi saboda shi sam baya wasa da su kuma baya son sake masu fuskar shi ko kaɗan. Haka ya ja jikin shi kwata-kwata ya ƙyale su suna ta abinsu su biyun. Imad kwata-kwata bai gamsu da hakan a ran shi ba, sai bai ci komai ba. Har washi gari ya kama Asabar da safe da suka shirya za su tafi BMC. Kiyam ya saka haɗaɗɗen armless basketball shirt ɗinsa da irin guntun wandon da suke sawa a nan. Amma duk da haka sai da mitar sa ya saka shi koma ya canja kaya ya saka irin nasu complete. Track suit ne da rigar sanyi mai hula, sai wasu mayin canvas boot da suka sassaka ƙafafunsu. Imad ya saka komin shi duka white color na kamfanin Puma. Kiyan ya saka grey wanda bai yi dark sosai ba, kamfanin Forms. Shi kuma Mofi gaba ɗaya complete ya saka ya sakawa na kamfanin Valencia. Suna tafiya tare Kiyan ya saka facing cap a kan shi, Imad ya jona earpiece a kunnen shi, shi kuma gogon bai saka komai a face ba, hular rigar sanyin ya saka a kan shi wacce ta zazzago ta kasa rufe fuskar shi ta inda ƙaryar mutum ya ce yana hangen idanun shi direct. A haka suka duro cikin wajen. Gayu ne a wajen sosai na tsaye a wajen. Imad ya musu signing ɗin favorite game ɗin Kiyan, wato basketball. Sun zo daidai za a fara kenan aka jona da su. Ganin Mufrad a cikin wasan ya sa kowa a wajen ya bar abin da yake ya maida hankalinsa nan. Babu ɓata lokaci aka fara game, ana ta teamwork ana nishaɗi. Amma tsabar masifa ya sa Mufi ya daina biye ta kowa, musamman ma ƙanin shi Kiyan da ya ƙi shi a jikin shi, sai ya nuna masa ƙarara kamar baya son suna haɗa kai da shi. A haka aka yi ta shan su a ta dalilin shi. Tun da Kiyan yake a rayuwar shi bai taɓa jin takaici da haushin Mufi irin na yau ba. Wannan game ɗin da ya fi so amma ya sa ana ta shan su, ga shi sai zinɗansu ake yi. Kiyan ya ga ba zai iya ba, a mugun zuciya ya sake wasan ya bar filin ya fita daga wajen gaba ɗaya yanayinsa a mugun fusace. Yana kallo Imad ya bi bayansa, shi kam yana tsaye a filin ko a jikin shi. Jira ma yake wani ya masa tsamin baki a wajen ya harzuƙa ya nuna musu ɗanyen kai ko ya faffasa mutum baki. Haka ya ƙaraci tsayuwarsa babu wanda ya yi kwarjinin ce masa ƙala. Da ya gaji ya wuce gym ya ci gaba da abin da yake so ɗin. A ran shi bai koyi yunƙurin tuna su Imad ɗin ba, sai can da ya ga Imad ɗin ya shigo a fusace shi ma ya tattara kayansa ya bar sa a wajen shi kaɗansa. Yau ya dawo gida ko a jikin shi ya ci gaba da harkokin da ke gabansa ko oho da bai ce wa kowa komai ba. Daga ganin ƙwayar idanun shi kaga wanda yake cikin asalin damuwa, don hatta abinci baya iya ci ma cikinsa sosai. Haka ma nutsatstsen bacci da yake baya samun shi sosai. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya.